إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, matuƙar mai saɓawa Allah bai gaji ba, to bai kamata wanda yake faɗakarwa yake jan hankalin al'umma shi kuma ya gaji. Mai aikata saɓan Allah bai gaji ba, kai kuma mai kira zuwa ga a gyara, a ba Allah, a koma ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi aiki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai ma bai kamata ka gaji ba gaskiya. Matuƙar masu saɓan Allah ba su gaji ba, to gaskiya masu cewa abu Allah bai kamata su gaji ba. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Ba za mu gaji ba insha Allahu ta'ala, ba za mu gaza ba da taimakon Allah da iyawarsa. Muna faɗakarwa ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ma'ziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Lokacin da aka ce lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum, me yasa kuke wa'azi ga mutanen da ya riga ya bayyana cewa sun halaka kuma sun riga sun afkawa azabar Allah? Me yasa kuke ɓata wa kanku lokaci har yanzu kuna musu wa'azi, kuna jan hankalinsu? Sai waɗannan mu'minai suka ba da amsa suka ce ma'ziratan ila rabbikum. Suka ce muna yin haka ne don yin mu samu hanzari a wurin Allah. Ya zamana muna da uzuri, muna da hanzari da muka gabatar wurin Allah subhanahu wataala, wala allahum yattaqun, kuma har yanzu ba mu cire rai ba, Allah subhanahu wataala zai iya kimsa musu shiriya. Allah subhanahu wataala zai iya haskaka zukatansu su gane gaskiya, su fahimci abin da ake kiransu zuwa gare shi na riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka duk mai kira zuwa ga Allah, duk mai kira zuwa ga a zo a yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a watsar da bid'a, duk wanda yake kira cewa a daina shirka, a zo a tsaya akan tauhidi, to gaskiya bai kamata ya gaza ba, bai kamata ya gaji ba, ya kamata ya samu nishaɗi, ya samu ƙarfin gwiwa, ya dage matuƙar masu saɓan Allah ɗin su ba su daina ba. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Don haka ba za mu ci gaba da faɗakarwa game da ita wannan bid'a ta bikin maulidi da kuma sauran bid'o'i da aka ƙago aka shigar da su wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa ba su da lasisi na shiga wannan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai yake sa hannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai yake tabbatar da cewa ibada ibada ce. Babu wanda ya isa ya tabbatar da cewa wannan aiki ibada ne mai kusantarwa zuwa ga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dama ta manzon Allah ce shi kadai a faɗin duniya duka. Babu wanda Allah subhanahu wataala ya ba wannan dama idan ba shi ba. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Shi kaɗai zai ce mana ku riƙe wannan aiki yana kusantar da ku zuwa ga Allah, nan take mu karɓa mu runguma, kuma mu yi imani cewa aikin zai kusantar da mu zuwa ga Allah.
Amma matuƙar ba a samo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wannan aiki yana kusantarwa zuwa ga Allah, to babu yanda za a yi murƙi wannan aiki a matsayin abin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah. Muna da cikakken ilimi cewa wannan aiki bai da tushe daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba ta muna fahimta yan uwa musulmi. Don haka maganar da ake yi shine babu mutanen da ba su san daraja da matsayi da alfarma ta manzon Allah ba irin 'yan bid'a. Babu mutanen da suke ƙaryar sanin darajar manzon Allah irin 'yan bid'a. Ɗan bid'a shi yafi kowa ƙarya ta nuna cewa ya san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a faɗin duniya babu wanda ya san darajar manzon Allah da gaske irin ahlus sunna. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Wannan magana haka take duk inda za a je a dawo a duniya, haka wannan magana take. Babu abin da ya kai wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin sanin darajarsa. Ka yadda cewa akwai aikin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah kuma bai samo asali daga manzon Allah ba. Idan ka yadda da wannan, to duk duniya ba wanda ya kai ka wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka yadda cewa ga aiki zai kusantar da kai zuwa ga Allah, kuma ka yadda cewa baya cikin karantarwar manzon Allah kuma zai kusantar zuwa ga Allah, mu dai mun ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Babu wani aiki da zai kusantar da mu zuwa ga Allah kuma ba mu same shi a bakin manzon Allah ba. Ƙarya ne, wallahi babu. Babu aikin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah face ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk abin da bai fito daga bakin manzon Allah nan ba, wallahi har abada ba za mu gamsu cewa wannan aiki da bai da tushe daga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya zame mana wato hanyar kusanci zuwa ga Allah ba. Babu yanda za a yi mu yadda da wannan, babu yanda za a yi mu gamsu da wannan, har a tashi alkiyama, har Allah ya naɗe duniya, muna nan kan aƙidar cewa babu wani alkhairi face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama hannunmu ya ɗora a kai. Muna nan akan aƙidar mu cewa babu wani aiki da zai kusantar da mu zuwa ga Allah face ya fito ya ɓuɓɓugo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ka ƙudirce cewa aikin bai samu tushe daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, sannan ka yadda cewa yana kusantarwa zuwa ga Allah, to babu rashin sanin darajar manzon Allah da ya kai wannan sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu kallon da muke yi, waɗannan mutane da suka taru suna bikin maulidi, har yau ɗin nan mun tashi za mu yi ayyukanmu, mun fita ayyuka, wai muka tarar wai an rufe wurare daban-daban, wai ana bikin maulidi. Na ce to me tarihin wannan hutun maulidi ɗin da ake bayarwa a wannan ƙasa tamu Najeriya? Aka ce wai wata ƙungiya ce ta 'yan bida'a, wata ƙungiya ce ta 'yan bida'a, ko wace ce sunanta, wai ta taɓa shigar da motion, wai tunda ana bawa Kirista hutun Kirsimeti, to su ma musulmi suna da tasu Kirsimeti ɗin, shine maulidi. Tunda su Kirista Kirsimeti a wajensu shine suna cewa ranar haihuwar Annabi Isa ta zagayo, to gwamnatin Najeriya tana ba su hutu idan wannan biki na Kirsimeti ya zagayo. Idi ne a addinin Kiristanci. To sai wata ƙungiya ta 'yan bid'a sai ta kai ƙorafi ta ce ita ma tana da Kirsimeti a addinin Musulunci. Yanda aka ba wa Kirista hutun Kirsimeti na bikin haihuwar Annabi Isa, to su ma waɗannan 'yan bid'a sai suka kai ƙorafi, su ma suka ce su ma suna da bikin haihuwar Annabi Muhammadu, su ma suna da Kirsimeti.
Da haka suna neman gwamnatin Najeriya ta sa musu wannan rana ta zama ranar hutu, kama yanda ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah suke ranakun hutu a gwamnatin Najeriya, a matsayin ranaku ne na idi na musulmi. Dukkanin ranar ƙaramar sallah ko ranar babbar sallah, wannan ranar hutu ce a wajen gwamnatin Najeriya, domin ta yarda cewa addinin musulunci ko musulmi sun riƙi waɗannan ranaku a matsayin ranaku na idi na addininsu na musulunci. Don haka gwamnatin Najeriya take ba su hutu idan waɗannan kwanaki sun zo. Ina ba da muna fahimta. To sai waɗannan 'yan bid'a suka je suka ce su ma suna da Kirsimeti a musulunci. Ƙarya ne, ƙarya ne jama'a, babu Kirsimeti a musulunci. Mu ba mu da Kirsimeti, ba mu da idi na ranar haihuwar annabawa, ba mu da shi addinin musulunci. Wannan bid'a ce, ba ta da tushe, ƙarya ne. Amma dai wannan shine tarihin wannan hutu da ita gwamnatin Najeriya take bawa wato Najeriya baki ɗaya. Wato koyi ne da Kirista. Koyi ne da Kirista, yanda suka yi koyi da Kirista wajen ƙirƙirar Maulidi, haka kuma suka yi koyi da Kirista wajen neman hutu a wajen gwamnatin Najeriya. Yanda Kirista suka ƙirƙiri bikin Kirsimeti, tare da cewa ba su da hujja ko Maulidi, kuma suka je suka nemo wato dama daga gwamnatin Najeriya har ta ba wa mutane hutu gaba ɗaya. To dai ni dai Allah ya isa asarar fetur ɗin da na yi har na tafi wajen aikina. Afuwan jama'a. Na ce na yi Allah ya isa asarar da na yi ta man fetur. Na fita da safe, ni ba ni da labarin cewa wai waɗannan 'yan bida'a sun nemi gwamnatin Najeriya ta maida wannan rana ta bida'a, ta maida ita hutu. Ba ni da labari, sai da na je sai na tarar komai da komai a rufe. Haka na yiwo kwana na dawo. Allah ya sa asarar fetur ɗin da na yi. A jama'a, wannan bid'a ta maulidi daga cikin manya-manyan abubuwa da ta ƙunsa masu cin karo da shari'ar musulunci, manya-manyan miyagun ayyukan da ake aikatawa a farfajiyar maulidi, mafi girman abin da aka saba wa Allah da shi a filin maulidi shine shirka. Shine shirka. Ranakun maulidi ranaku ne na shirka. Ranakun maulidi ranaku ne na bautar wani Allah. Farfajiyar maulidi wuri ne na kiran wani Allah tare da Allah subhanahu wataala. Wannan shirka da ake yi a filin maulidi, wannan shi yafi komai muni, wannan shi yafi komai haɗari cikin abin da ake aikatawa a filin maulidi. A Shehu Ibrahim Inyas, wanda aka fi sani da Shehu Burema Inyas, a wannan littafi nasa da yake hannuna mai suna Majmu'u Qasaidil Maulidin Nabawi, Inyas ya tattara musu baituka da waƙe-waƙe waɗanda za su dinga yi a duk irin wannan rana idan ta zagayo, ranar bikin Maulidi. Inyas ya tattara musu baituka da waƙoƙi na shirka na kafirci, waɗanda zan buɗe yanzu in ba da misali. Zan buɗe in karanto wasu baituka, ku ji baitukan da Inyas ya tattara, ya tara a wannan littafi, waɗanda ake rera su baituka na shirka na kafirci. A wannan dare ake rera su, ana kiran wani Allah subhanahu wata'ala, ana sanyawa Allah kishiya, ana shirka. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce wa may yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama' Fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Shirka abu ne mai girma. Allah ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Jama'a, shirka wani abu ne mai girman gaske a wajen Allah. Rugujewar duniya sama da ƙasa, sama ta rukuto, ƙasa ta rushe ta tsage, duwatsu su rugurguje. Wannan ya fi sauƙi a wajen Allah subhanahu wata'ala sama da a sanya masa kishiya, sama da a sanya wa Allah kishiya, a ɗauki haƙƙin Allah a yi shi ga wani Allah. To wannan shine abin da Inyas ya tara a cikin waɗannan baituka. Haka Abdurrahim Waqi Allal Bura'i, shi ma Abdurrahim Waqi Allal Bura'i cikin Riyadul Janna wa Nurud Dujunna, Diwan Riyadul Janna wa Nurud Dujunna, shi ma haka ya tara baituka waɗanda ake rerawa a bikin Maulidi, baituka na shirka, na kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da neman biyan bukatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kai kuka da neman ije bala'i daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kuma shirka ne, kafirci ne. Duk wanda ya roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyan buƙata koma bayan Allah, ko ya nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ya nemi agajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ba mai ikon ya kawo masa agaji ko ya kawo tallafi ko ya kawo ɗauki ko ya kawo taimako sai Allah, duk wanda ya wannan to yayi shirka babba mai fitarwa daga addinin musulunci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yad'u ma Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durra 'ankum wala tahwila. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhaba inna 'adhaba rabbika kana mahzura. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bi rahmatihi man yasha wa huwa al-ghafurur rahim. In tad'uuhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffayhi ila al-ma' liyabluga fa wama huwa bibalighi wama du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Qul anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna wa nuraddu ala a'qabina ba'da idh hadana Allah kalladhi istahwathu ash-shayatin fil ardi hayran lahu ashabun yad'unahu ila al-huda atina qul inna hudallahi huwal huda wa umirna linuslima lirabbil alamin. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Na rantse muku da Allah, Qur'ani duka yana hana a kira koda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah a nemi biyan bukatu daga wurinsa. Yin hakan kuma shirka ne, kafirci ne. Littafin Allah yana cike maƙil Da ayoyin da suke nuna cewa kiran wani Allah shirka ne, kafirci ne. Ina fata muna fahimta, 'yan uwa musulmi. Bari ku ji yanda mutanen nan suke shirka ranar Maulidi, suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah, tare da cewa hakan kafirci ne, ridda ne daga musulunci. A shafi na 29 a cikin wannan littafi na Diwan Riyadil Janna wa Nurid Dujunna na Abdurrahim Waqi Allal Bura'i, yana kawo ƙasidu ko ya kawo baituka da ake yi da ƙasida da ake yi a Maulidi. Ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana shirka, ana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyan buƙata koma bayan Allah. Abdurrahim Waqi Allal Bura'i yana koya musu baituka na shirka, waƙoƙi na kafirci waɗanda ake rerawa a Maulidi. Yanzu haka da zaka je Maulidi zaka ji duk irin waɗannan baitukan ake yi. Yace ilaika rasulullahi ashku masaiban yadiqu laha sadrul halimil musabiri. Subhanallah. Allah kuma ya ce amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Qalilan ma tadhakkarun. Amma waɗannan mushrikai a wannan dare na Maulidi suke rera waɗannan baituka, wai ilaika rasulullahi ashku masaiban, zuwa gare ka kaɗai ya manzan Allah nake kawo kukan musibu da bala'ai da suka dame ni. Zuwa ga manzan Allah kaɗai nake kai kuka na kan duk wata musiba, duk wani bala'i da ya same ni, zuwa ga manzan Allah kaɗai nake kawo kuka. Ya manzan Allah, gare ka nake kawo kukan duk wata musiba. Shirka ce wannan, kafirci ne. Duk wanda ya kai kukan musibu, duk wanda ya kai kukan musiba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shirka. Ilaika rasulullahi ashku masaiban yadiqu laha sadrul halimil musabiri. Wai musibun ma masu tsanani, masu ɗacin gaske, masu zafi. Idan musiba tai musiba, to ba inda muke kai kuka, inji waɗannan mushrikai, sai zuwa ga manzon Allah. A'a, ƙarya ne. Alƙur'ani ya kafirta ku. Duk wanda ya kai kukan musiba zuwa ga manzon Allah mushriki ne, mushriki ne, mushriki ne. Ya sanya wa Allah kishiya, ya kafirta, ya fita daga addinin musulunci. Ba a kai kukan musiba sai zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Amma waɗannan baituka da ake rerawa a filin Maulidi, ilaika rasulallahi ashku masaiban, wai zuwa gare ka ne manzan Allah muke kai kukan musibu. A'a, ga Allah ne. Allah ya ce amma yujibul mutarra idza da'ahu. Allah ya ce ku gaya min jama'a, ku yi mun bayani, inji Allah fa. Allah ya ce ku gaya min, wai wane ne ya isa ya yaye matsananciyar musiba da matsanancin bala'i lokacin da mutum ya tsinci kansa a halin ƙaƙa na kayi? Wa ya isa ya tsame shi daga wannan bala'i idan ba ni ba Allah? Ku gaya wa Allah. Allah yana tambayar ku, ya ku ƴan maulidi masu kiran manzon Allah koma bayan Allah. Allah yana magana da ku. Allah ya ce muku amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Wane ne yake yaye bala'i? Wane ne yake gusar da musiba? Wa ke kawo sauƙi? Wa ke yaye wa mutane musiba da bala'i da suke fama da shi? Idza da'ahu, lokacin da mutane suka koma suka roki Allah, wa ke amsa addu'arsu ya yaye musu bala'i, ya gusar musu da musiba, ya ji kansu, ya yi musu rahama, ya yaye musu halin hauyala'i da suke ciki? Wane ne wannan? Allah ya ce a ilahun ma'allah, Akwai wani abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta tare da Allah? Akwai wani wanda ya isa a kira shi dan yaye bala'i ba Allah ba? Ƙarya ne, babu wanda ya isa. Ƙarya ne, in ji Allah, ƙarya ne, ba wanda ya isa. Ba wanda ya isa, wannan matsayi ne na Allah shi kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jagora na kaɗaita Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jagoran tauhidi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar da mu mu kaɗaita Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanayin bala'i da hali na hauya la'i, ya nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ije masa bala'i, wannan mushriki ne, arne ne, bai da alaka da manzon Allah, bai da alaka da addinin musulunci. Idan ya shekara 1000 yana bikin maulidi, mushriki ne, arne ne. Maulidi kuma bid'a ce a bar kyama a cikin addinin musulunci. Mummunar bid'a ce. Ina fata muna fahimta. Ba abin da ake yi a filin maulidi idan ba shirka da kafirci ba. Ilaika Rasulallahi ashku masa'iban, shirka ce wannan. Yadhiqu laha sadrul halimil musabiri, ya ce fa anta raja'i fil khutubi wa umdati, a'udhu billahi, a'udhu billah, a'udhu billah. Allahu raja'una wahda, Allahu raja'una wahda fi kulli shiddatin wa khatb. Allah kadai muke neman, muke fatan ya ije mana bala'i a duk lokacin da muke cikin musiba, kuma ga Allah kadai muka dogara. Amma waɗannan mushrikai a wannan dare na maulidi, a wannan dare na maulidi suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna bashi matsayin Allah. A wannan dare na maulidi waɗannan mushrikai suke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna bashi matsayin Allah. Wa anta malazi yawma tubla sara'iri, a'udhu billah, a'udhu billah. Malazun Allah, Allah shine mafakar mu, Allah shine mafakar mu, shine abun dogaran mu, shi kadai muke fatan rahamarsa da ije bala'insa. Ba wanda zai iya tsame mu daga bala'i sai Allah, ba mai iya gusar mana da musiba sai Allah, ba wanda muke fatan ya biya bukatunmu, ya ije mana bala'i, ya saukar mana da rahama sai Allah. Raja'una fillahi wahda, raja'una fillahi wahda. Amma waɗannan mushrikai a filin maulidi yau suke shirka, suke kafirci. Yace wa anta lana ghausun wa aunun wa malja'un, a'udhu billah, a'udhu billah. Suna cewa manzon Allah, wai manzon Allah kai ne kake kawo mana ɗauki lokacin bala'i, kai kake kawo mana taimako lokacin da muke neman matsanancin taimako. Wa malja'un, kuma a wajenka mafakar mu take. Wa rukunun, gare ka muka dogara manzon Allah. A'udhu billah, a'udhu billah. Duk wanda ya ce ya dogara ga manzon Allah mushriki ne, arne, bai da alaka da manzon Allah, bai da alaka da addinin musulunci. Ga Allah kadai ake dogaro. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kadai ku dogara inda ku mu'minai ne. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kadai za ku dogara inda ku mu'minai ne. Amma ku duba ku ji yanda ake rera waɗannan baituka na shirka na kafirci. Wa rukunun wa miftahun li ainil basairi, wa anta limardana shifa'un wa rahmatun, wa anta dalilun qad hada kulla ha'iri. Ilahi bihi zidni yaqinan wa zidni yaqinan wa riqqani bila amalin wajbur, wa riqqani bila amalin wajbur bila wa riqqani bila amalin wajbur bi fadlika khatiri. Wa qul nilta ya Abdurrahim wiqayatan min as-su'i wal balwa wa min sharri sahiri. Wa kulli nasiran fi shada'idi kulliha hafizan idha darat idhamu ad-dawa'iri. Wa nawwir bi nurin minka qalbi wa qalibi. Kai zuwa ƙarshe dai duka baituka ne na shirka da bid'o'i kala-kala. To mu koma wajen Inyas, ku ji shi kuma Inyas Baitukan da ya tattara a wannan littafi nasa wai su ne baitukan maulidi. Sunan littafin wai Majmu'u Qasaidil Maulid. Barin gaya muku wani baiti mafi haɗari da Inyas ya tattara shi a cikin wannan littafi nasa, inda ya fara da da madda'atuhu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'izami. Yace fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bi fami law nasabat qadrahu ayatuhu 'izama ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. A'udhu billahi, a'udhu billah, a'udhu billah. Kun san me Inyas ya tattaro anan? Baituka ne na Burda, Burdatul Busairi. Wai a'udhu billah, wannan maganar ma kafirci ce, kafirci ne ma gaba ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Yace launa sabat qadrahu ayatuhu izaman, wai da a ce Allah ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizar da ta dace da darajar manzan Allah, to da abin da zai faru, ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. To da duk lokacin da aka ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wato gawa ridaddigaggiya, gawar da ta rididdige, gawar da ta riga ta riɓe, mushe ruɓaɓɓe, rididdigagge, wato ƙashushuwa da fata, mataccen mutum wanda ya riga ya mutu, wai idan aka ambaci sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to da ya tashi ya rayu, da ransa ya dawo kama bai mutu ba. To wannan da ya faru, to shine Allah subhanahu wataala ya bawa manzon Allah darajar da ta dace da shi. Launa sabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Da a ce Allah ya bawa manzon Allah mu'jizar da ta dace da shi, to da mu'jizar da za a bawa manzon Allah shine in ka samu gawa ka ambaci sunan manzon Allah, to sai ta tashi tsaye. To amma tunda idan muka samu gawa muka ambaci sunan manzon Allah ba ta tashi, to Allah bai bawa manzon Allah mu'jizar da ta dace da shi ba. A'udhu billahi, a'udhu billah. Allah bai bawa manzon Allah mu'jizar da ta dace da darajar manzon Allah ba, ƙarya ne. Wallahi qad nasabat ayatuhu qadrahu izaman. Wallahi qad nasabat ayatuhu qadrahu izaman. Wallahi mu'jizozi da Allah ya bawa manzon Allah sun dace da darajar manzon Allah, ba su gaza darajar manzon Allah ba yanda waɗannan zindiƙai suke faɗa. Wannan zagin Allah ne, zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da baituka daban-daban na shirka na kafirci, cewa manzon Allah ba mutum bane, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mutum bane, ba mutum bane gaba ɗaya. Bari ku ji. A shafi na uku ma ba je ko ina ba. Yace min qabli hatibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Wai manzo Allah ba mutum bane, manzo Allah ba mutum bane, ba mutum bane. To menene? To saboda Inyas wato bai da hankali, Da ya gaba kuma sai yake cewa fa mablagul ilmi fihi annahu basharun. Can ya ce la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Da ya gaba kuma sai ya ce fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Da ya gaba kuma sai ya ce abin da muka sani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, wa annahu khairu khalqillah, kuma shine mafi alkhairi cikin halittun Allah. Can kuma ya ce summa habattal bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. To ƴan maulidi, waɗannan baituka da Inyas ya tattara muku duka baituka ne ko dai shirka da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah, ko kuma guluwi da ƙetare iyaka da jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu siffofi na Allah, wanda kuma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fara hanawa. Cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba ta 3445, Kitabu Ahadisil Anbiya, an Umar, daga Umar, an Ibn Abbas, an Umar, daga Abdullahi ibn Abbas, shi kuma daga Umar Ibn al-Khattab. Umar Ibn al-Khattab ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala al-minbar yaqul, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan minbari yana cewa la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku wuce gona da iri wajen yabona. Imam al-Bukhari fa ya rawaito. Imam al-Bukhari an Umar, daga Umar, manzo Allah ya ce kada ku wuce gona da iri wajen yabona, kama atratin nasara ibn Maryam, kama yanda Kirista suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa. Ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ina hana ku ku yi koyi da Kirista wajen yabona, ku dinga wuce gona da iri a wajen yabona. La tutruni, kada ku wuce gona da iri, kada ku yi ƙarya, kada ku ɗauki siffofin Allah ku jingina mini ni manzan Allah. A'a, ban kai ba, ban isa ba, ban isa ba, kada ku bani siffofin Allah. Ban kai ba, ban isa ba, ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ban isa ba, kada ku bani siffofin Allah. Ba wanda ya isa a jingina masa siffofin Allah. La sharika lahu wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hal ta'lamu lahu samiyya. Fala taj'alu lillahi andadan. Allah bai da abokin tarayya, ba wanda ya isa a jingina masa siffofin Allah. Allah siffofinsa nasa ne shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gargaɗi, ya ja kunne, ya karantar da mu tauhidi, ya koya mana cewa haramun ne mu ɗauki siffofin Allah mu bawa manzon Allah. Wannan shirka ne, kafirci ne. Manzo Allah ya ce la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, ko kuma ibn Maryam. A shafi na 67 a juz'i na 8, Fathul Bari, Sharhu Sahihil Bukhari, Ibn Hajar da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin sai ya ce hadisu Ibn Abbas an Umar huwa min riwayati sahabiyyi an sahabi. Hadisi ne wanda sahabi ne ya rawaito shi daga sahabi. Sai ya ce qauluhu la tutruni, faɗin manzala sallallahu alaihi wasallama kada ku wuce gona da iri wajen yabona, kada ku jingina mini siffofin Allah, kada ku yi ƙarya a wajen yabona, ku dinga bani siffofin Allah. Manzala ya ce kada ai haka. Ibn Hajar ya ce bi dhammi awwalihi, shine tutruni bi dhammi awwalihi wal itra al madh bil batil. Ibn Hajar ya ce al itra shine wuce gona da iri, ayi ƙarya wajen yaban mutum, ayi ƙarya a faɗi abin da an san ƙarya ne ba siffarsa bace, A yi ƙarya a ɗauki siffofin Allah ana jingina su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da manzan Allah ya hana. Taqulu atraitu fulanan madahtuhu fa afradtu fi madhi. Ibn Hajar ya ce in ka ce atraitu fulanan, kana nufin na wuce gona da iri wajen yabon wane, na yabe shi hannai ƙarya, na faɗa abin da ba siffarsa ba ne. To manzon Allah ya hana wannan, inji Ibn Hajar. Shi ma ba wahabiye ne? Ibn Hajar shi ma ɗan wahabiya ne? Shi ma ba wahabiye ne? To Allah ya shirye ku. Wanda yake da rabo na fahimtar addinin musulunci, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haskaka zuciyarsa, Allah subhanahu wataala ya sanya shiriya cikin zuciyarsa, Allah ya bashi ikon fahimta. Allah ya datar da mu. Masu maulidi za ku iya kira. Za ku iya kira idan akwai wanda yake da tambaya a farfajiyar maulidi, to za su iya kiran mu kai tsaye, amma ta WhatsApp call only.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kuna magana ne da Musbahu daga nan ƙasar Libya.
Malam Misbahu daga ƙasar Libya. Muna maraba da kai Misbahu. Ka ji karatunmu na yau?
Wallahi na ji shi, yanzu haka ma ina cikin bibiya bina na ce to bari in abin ga in ke ku tunda kun ce an fara kira.
Eh, ƙwarai da gaske. Bismillah Malam Misbahu. Me
Lalle wallahi malam mun ji karatu sosai. Wallahi mun ji kuma ana bara hujjoji, ana bara hujjoji yadda ya kamata. Yanzu haka wannan hadisi da kun ka faɗi, yanzu haka ne Sahih Bukhari shi na gaba gare ni. Lokacin da kun ka faɗi hadisi na nawa ne sai na buɗo na gani gashi daidai.
Kaga hadisin ko? Masha Allah, masha Allah.
Na ga hadisin kuma sannan ina bayar shehin da kake faɗi na Ibn Hajar al-Asqalani.
A kana da Fathul Bari ma ka duba?
Ina da Fathul Bari eh.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah Malam Misbahu. To yayi kyau.
Muna ganin gaskiya ƙara wallahi ana bara hujjoji iyakacin hujjoji.
Masha Allah, masha Allah. To muna godiya Malam Misbahu.
Allah ya taimaka muku, Allah ya taimaka.
Amin, amin, muna godiya Malam Misbahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Akaramakallahu wala kana magana da Musa Yahaya Adam daga nan Ciranci.
Malam Musa daga Ciranci. Malam Musa muna maraba da kai. Bismillah Malam Musa.
Yau malam a ai kira ne malam in saka ma da alkhairi domin ƙara faɗakar da ƴan uwa da kake yi kan cewa a bi a rungumi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ƙare dukkanin wani shaida zai raba mu da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallama. Ƙwarai da gaske.
Alkhairi da alkhairi da bayanka.
Jazakallahu khairan Malam Musa, muna godiya sosai.
Wa iyyaka ya Sheikh.
Muna godiya, muna godiya. A jama'a nan za mu da sa'aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.